Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV. Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ga irin ta nan kashi na 59 littafinmu da muke karantawa wanda Binta Umar Abbale ta rubuta. Sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji cewar cikin wani irin taku ya ƙaraso inda nake, sai na sunkuyar da kaina ƙasa ina addu'a a cikin zuciyata. Haƙiƙanin gaskiya Yaya Aminu ya zame min mijin jaraba, bala'in tsoron masifarsa nake. A nan muka tsaya, insha Allah yanzu za mu ci gaba. Da wane namiji kike waya? Maganarsa ta daki kunne na. Kai a sunkuye na ce Khalid ne. Waye Khalid? Ya faɗa cikin sigar zargi. Dauriya na aro na kalle shi da faɗin, Yaya Aminu, Khalid ɗin ne baka sani ba? A zafafe ya ɗaga min hannu da faɗin, kada ki mayar da ni shashasha mana. Kina waya da wani ɗan iskan ki ce Khalid ne? Na ce to ai sai ka duba wayar ka gani. Ni bana munafurci, matuƙar na san na yi abu to zan faɗa. Wayar hannuna ya fizge yana dubawa yake faɗin, na lura da ke baki da mutunci da sanin ya kamata. To zan sanya ido sosai a kanki domin ba zan lamunci ki zubar min da mutunci ba. Murmushin takaici ne na ce, wane irin mutunci kuma? Yaya Aminu, ai kai za ka siya wa kanka mutunci. Ni wallahi daidai da ƙwayar zarra bana ganin mutuncinka. Ido ya tsira min, na san mamakin magana ta yake, ɗauke kaina na ina sake tamke fuskata. Kwafa ya cikin ɓacin rai ya ce, saboda kin kasa samun abin da kike so daga gurina shine kike bibiyar mazajen waje? Da sauri na kalle shi, idanuwana sun tara ruwa, na ce sharrin da zaka min kenan? Cikin sigar rashin mutunci ya ce, ke baki isa a yi miki sharri ba, gaskiya ce wannan. Kada ki tsammanin ban san dalilin da yasa tsohon mijinki ya sake ki ba, kada kuma ki yi tunanin cewa ban san irin iskancin da kike da maza a gurin aikin ki ba. Na san komai, na yi bincike sosai a kanki kafin na amince a ɗaura min aure da ke. Wannan dalilin yasa na ƙi mayar da hankali wurin shan magani, domin kuwa ban ga amfanin haɗa zuri'a da ke ba. Wasu irin hawaye ne suka ƙwace min, kallonsa kawai nake, bakina na rawa, na kasa magana tsabar mamaki da al'ajabi. Ya ce tunda na gane abin da kike so to ba zan yi ba, sai na galabaitar da ke tukunna za ki san wanda kike wa rashin kunya. Hanya ya kama zai fita, na ce tsaya ka saurare ni. Tsayawa yana watsa min kallon banza. Na sa hannu na goge hawayen fuskata na ce, Yaya Aminu, na gode da irin sakayyar da ka min, ina so na sanar maka da cewa shi Ubangiji baya bacci kuma shi ne alƙalin kowa. Na rantse da girman zatinsa ba zan yafe maka ƙazafin da kai min ba. Tsaki ya ja ya buɗe ƙofa zai fita, na ce kuma zan ci gaba da roƙonsa akan ya raba ni da kai tunda kai ka kasance azzalumi mara tsoron Allah. Da sauri ya dawo inda nake yana huci ya ce idan kika sake magana a gurin nan sai na baki mamaki wallahi. Shiru na ina kallon sa, hawaye na sauka a saman fuskata. Ko a mafarki ban taɓa tsammanin mutumin zai yi min haka ba. Sosai ya tsaya a kaina ya ci min mutunci iya son ransa, ya kaɗa kansa ya fita yana faɗin zai ga wanda ya isa ya sa shi ya sake ni. Haƙiƙa na tsorata da al'amarin matuƙa, saboda haka yana fita na tashi da sauri na harhaɗa kayana a akwati na ɗauka da sauri na kama hanyar Hotoro. Ina addu'a akan Allah ya bani rinjaye a kansa. Kicibis na yi da shi a lokacin da nake ƙoƙarin shiga gidan, shi kuma yana fitowa. Fuskarsa kawai na kalla, gabana ya faɗi. Da sauri na ɗauke kaina na yi gaggawar jan akwatin kayana domin barin gurin. Ido jawur ya tare min hanya, Sa'ida, ni zaki wa haka ko? Yanda ya faɗi maganar a kufule shi ya nuna min cewar a cikin ɓacin rai yake. Cikin jarumta na ce me na yi maka? Da ƙyar ya haɗiyi wani yawu mai ɗacin gaske ya ce, me yasa kika kasa haƙuri kika faɗa mahaifina tsakaninmu? Ɗauke kaina na yi na ce saboda na gaji zama da kai, ina buƙatar rabuwa da kai. Shi yasa na shaida wa mahaifinka, domin Hausawa suna cewa ta inda aka hau ta nan ake sauka. Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke ya ce to buƙatar ki ta biya, Alhaji ya tursasa ni na sake ki ba don raina ya so ba. Wani irin sanyi na ji a zuciyata na ce alhamdulillahi Allah na gode maka, na san yanzu dai ka gazgata cewa Allah na kowa ne ba naka ba ne kai kaɗai.
Shiru yana kallo na, idonsa sun yi jawur. Ratse shi na yi zan wuce, ya riƙe hannuna yana maraice fuska ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri ki dawo mu zauna, ina son ki sosai, zan nemi magani a duk inda yake." Murmushin takaici ne na ce, "Yaya Aminu kenan, ai da wannan matsalar ce kaɗai da kai to da sauƙi, amma bari na faɗa maka cewa kai duk macen da ka aura to ba za ka taɓa zaman lafiya da ita ba saboda halayenka." Cikin sanyin murya ya ce, "Wani irin halaye ne da ni, Sa'ida? Duk fa wasu abubuwa da nake miki ke ce kika janyo, amma bana miki mugunta." Girgiza kaina kawai na yi, na ja akwatin kayana na bar shi a gurin.
Haɗuwa tun da dai kin saka wa rai dafin so kaguwa, kin faɗa min ni da ke to ba ma rabuwa.
Jiki a mugun mace ya buɗe motarsa ya shiga yana mamakin yadda al'amarin ya sauya. A yanda ya ga mahaifin nasa na son auren, bai taɓa tsammanin zai yanke musu irin wannan hukuncin ba. Sai bayan ya rubuta sakin ne ya ji wani masifar ƙaunarta a cikin zuciyarsa. Shi kansa ya san ya yi babban rashi, duk da bai cika cikakken namiji ba, amma ya san yarinyar za ta zame masa garkuwa, ko babu komai jama'a za su dinga yi masa kallon cikakken mutum tunda yana da iyali. Shin yanzu wace mace zai aura da lalurarsa ta zauna da shi a haka? A gaskiya abin da kamar wuya.
Ta saka na hangi so rigar kaya. Zainaba ce ku za ka tambaya. Haɗuwa ta da ita ya zamo min damuwa.
Sati na biyu a gidan Alhaji hankali ya kwanta sosai. Kullum ina tare da mahaifiyata tana kwantar min da hankali akan irin ƙaddarar rayuwata. Gwaggo kuwa da ta samu labarin mutuwar auren sam bata nuna damuwa da alhini ba, ko da ta zo gidan Alhajin ma cewa ta yi Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Kawu Iro ne kawai ya nuna damuwarsa tamkar ya zubar da hawaye saboda damuwa. Rayuwar yarinyar ce take ba shi tausayi, har yanzu Allah bai bata nagartaccen namiji ba. Kasa haƙuri ne da za ta tafi na ce, "Gwaggo, kwanaki da muka yi waya da Khalid ya ce zai zo gida ko?" Ta ce, "Eh, ai ya zo yau kwanansa 12 da zuwa, sai dai kullum baya zama. Jama'a sun takura masa, sun mayar mana da ƙofar gida sansani, sun cika mana kunne da ihu. Bayan 'yan maula wanda suke dako mana sammako da sassafe ya ba su kuɗi, dangin Rabi ma su yi ta damunsa da bani bani." Dariya ce ta ƙwace min ina yi na ce, "Haba Gwaggo, sai ka ce tsohuwar rediyo, daga tambaya kin saki baki sai zuba kike kamar kanya." Tsaki ta ja ta kalli Umma Habiba da faɗin, "Habiba, ki duba magana ta da kyau. Akwai gaskiya a ciki wallahi, tunda yaron nan ya dawo jama'a sun ƙi barinsa ya huta. Wai daga jin labarin ya ci kofin gold da miliyoyin kuɗi da motoci shine fa ake ta cika mana ƙofar gida. Ni kaina idan na fito matasan layi kamar za su yi min sujada saboda tsabar kwaɗayi." Umma Habiba na murmushi ta ce, "Gwaggo, ai arziki ne, amma dai su ma abin da suke bai dace ba, haba. Ai sa bar shi ya huta tukunna."
Ni da Zainab muka fara so muka yo shakuwa, don kwa ƙaunar da nake mata kamar ɗa da uwa, duk abin da ta so na mata zan
Ta ce, "Wallahi kuwa abin da takaici, sai kin ga yanda dangin uwarsa suke tururuwa zuwa gidan kamar marasa hankali." Na ce, "Gwaggo, ki ƙyale su don Allah, babu ruwanki, saboda na san halinki da shiga sabgar da bata shafe ki ba." Ta ce, "Oh, dama ni ina ruwana, abun ne dai yake ban haushi." Umma Habiba ta ce, "To Allah dai ya kyauta, shi kuma Allah ya ƙara masa ɗaukaka ya kare shi daga sharrin masu sharri." Gaba ɗaya muka amsa da amin ya Allah. Ta ce, "Sa'ida, ki tashi ki shirya mu tafi gida." Umma Habiba sunkuyar da kanta ta yi domin bata so Gwaggon ta ga kamar da sa hannunta a gurin zaman Sa'ida a gidan. Na ce, "Gwaggo, ki je kawai, insha Allah gobe ko jibi zan biyo bayan ki." Tsaki ta ja ce, "In ban da rashin zuciya irin naki, namiji ya sake ki amma ki zauna musu a gida kamar wacce ta rasa gurin zama. To idan sha'awar gidan bulo da bulo kike, ki kwantar da hankalinki, Khalid yana nan yana shirye-shiryen ruguje gidan ya canja mana gini na zamani." Umma Habiba ta ce, "Haba Gwaggo, ai Sa'ida ba ta da inda ya kai gidan ubanta, komai lalacewarsa nan ne tushenta. Sabida haka don Allah ki daina wannan maganar." Taɓa bakinta ta yi ta ce, "To ai ni ma abin da na gani kenan. Gashi ke da kika haife ta kin kasa tsawatar mata ta dawo inda take da gado." Umma Habiba ta ce, "Ki yi haƙuri don Allah Sa'ida, ki tashi ki haɗa kayanki ku tafi." Ajiyar zuciya kawai na sauke na miƙe domin shirya kayana. Gwaggo farin ciki ya sa ta zauna kan kujera tana jan Umma Habiba da hira.
Duk rabi ta Khalid ce. Umma Habiba murmushi kawai take, dama ba tun yau ba ta san matar da jarabar son jikoki, komai nata na Sa'ida da Khalid ne. A bakin ƙofar gidan a daidaita sahu ta ajiye mu. Ganin tarin mutane a ƙofar gidan ya sa gabana yanke ya faɗi. Kallonta na yi ina ƙoƙarin magana ta ce, "Ai kada ki yi mamakin ganin jama'a a ƙofar gidan. Dama ai na faɗa miki haka suke damun mutane, wataƙila ai Khalid ɗin ya dawo tun daga motarsa can a tsallaken hanya." Ajiyar zuciya na sauke na ce, "Wallahi Gwaggo baki ji yadda gabana ya faɗi ba, ganin mutane a ƙofar gidan ya tuna min da mutuwar mahaifina." Girgiza kanta kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ta fita daga babur ɗin tana gyara lulluɓinta. Fitowa na yi ina ƙoƙarin ɗaukar akwatin kayana da ke can baya, da sauri wasu matasa suka ƙaraso gurin suna faɗin, "Gwaggo, sannu da zuwa, unguwa kika je?" Ta ce, "Eh, na je Hotoro ne." Sannu da zuwa suka yi mata kafin ɗaya daga cikinsu ya ɗauko min akwatina, sai sannu da hanya suke mana. Idona ne ya sauka kan motar tasa da ke can gefe a ajiye, na ɗan tsaya ina kallon motar da mamakin ƙayatuwarta. Duk irin tarin motocin Yaya Aminu ban taɓa ganin shi da irin ta ba. Da alama dai motar sabuwa ce kuma bata yi yawa a gari ba. Ajiyar zuciya na sauke cikin zuciyata na ce, lallai Khalid ya samu duniya lokaci guda. Ya tara dukiya da jama'a, gashi ya zama superstar, kowa sai ji yake da shi. Hayaniya ce ta cika gidan. Gwaggo ta kalle ni da faɗin, "Kin gani ko? Ai kullum gidan nan a cike yake, dangin Rabi maza da mata har da masu aure. Su zo su ci na rana da na dare saboda tsabar rashin tunani uwar tasu Baito tana kallon su ba za ta hana su ba." Na ce, "Gwaggo, don Allah ki yi abin da yake gabanki, kada ki shiga sabgar su. Rai ya zo yana ɓaci." Ta ce, "Ai kuwa sai na shiga na fito da shi, wataƙila yana ciki tun tasa." Ta ce, "Ai kuwa sai na shiga na fito da shi, wataƙila yana ciki sun tasa shi a gaba ko abinci ba su bari ya ci ba." Kafin na yi magana ta tura ƙofar gurin ta shige sai surutai take. Ni dai sakin bakina na yi kawai ina bin ta da kallo, na rasa yaushe Gwaggo za ta daina shiga abin da bai shafe ta ba. Eh, ai dama wannan dalilin ya sa ta kashe aurenta, ta ji yaro ya yi kuɗi ya zama attajiri, duniya ta san da shi, shi ne ta kashe aurenta domin ta aure shi. To matuƙar ni na haifi Khalid ba zan bari ya aure ta ba, ta je can ta auri daidai da ita. Maganar Ummatu ce ta daki kunnuwan Gwaggo sai ta yi lamfo ta ci gaba da sauraron tattaunawar da suke. Baito ta ce, "Ai ba zama za ki yi ki saki baki ba, domin dai kin san wannan kakar tashi idan ta gindaya masa abu baya tsallakewa, ki yi musu farraƙu gaba ɗaya ya ji ya tsane ta, ɗakin ta ma ya daina shiga, idan ba haka kika yi ba to babu shakka za ta iya sanya shi ya auri 'yar iskar yarinyar nan mai ƙashin tsiya." Ummatu ta ce, "Ai yanzu bana fargaba tunda ina da kuɗin da zan zube wa kowane irin malami ya yi min taimako. Insha Allahu gobe ko jibi da wurwuri zan fito mu je gurin taimakon." Baito ta ce, "Yawwa, to hakan shine dabara mai kyau." Gwaggo kuwa gaba ɗaya gwiwarta ce ta yi sanyi ƙalau, ruwan hawaye tare a idonta. Wannan wace irin rayuwa ce Rabi da mahaifiyarta suka jefa kansu? Haƙiƙanin gaskiya Ibrahim bai yi sa'ar mace ba. Hannu ta sa tana goge hawaye ta juya da niyyar barin gurin. Shi kuma ya shigo, dama lokacin da muka shiga gidan yana banɗaki yana wanka. Ganinta babu kuzari ga hawaye a idonta ya sa gaba ɗaya ya shiga damuwa. Kafaɗarta ya riƙe yana tambayar ta. Gwaggo tsabar tausayin kanta ya sa ta fashe da kuka tana girgiza kanta. Rungume ta yi a jikinsa suka fito daga gurin. Ni dai ina ɗaki na ji shashsheƙar kukanta, da sauri na fito gabana na faɗuwa. Na san dama ba za su kwashe lafiya da Ummatu ba. Ganin ta rungume a jikinsa ya sa da sauri na ƙarasa inda suke, amma ban kalle shi ba saboda yanayin yadda yake babu kaya a jikinsa sai wando iya gwiwa. Gashin ƙirjinsa ya jiƙe jagab da ruwa, fatar shi ta yi wani irin haske sai ƙyalli take. Sosai ya ƙara girma, gaba ɗaya jikinsa ya buɗe ya zama ƙaton gaske. Gabana ya dinga faɗuwa ina korar shaiɗan a zuciyata nake tambayar sa abin da yake faruwa. Shi ma ba tare da ya min cikakken kallo ba ya bani amsa da faɗin, "Ban san dalili ba, kawai na fito daga wanka na ganta tana kuka." Na ce, "Ya za ka ce baka san dalili ba bayan daga ƙofar ku ta fito?" Ɓata rai ya ce, "Zan yi miki ƙarya ne?" Na ce, "A'a, ka wuce kai ƙarya ai tunda ka girma, amma tilas ka san abin da ya faru, kawai kana ɓoyewa ne." Ya ce, "Kina nufin Ummatu ta yi mata wani abu kenan?" Na ce, "Ko Ummatu ba ta yi mata ba, wasu daga cikin gurin za su iya yi mata."
Kallonta yayi da faɗin, "Gwaggo, me suka yi miki?" Tana numfarfashi ta ce, "Babu komai." Kai ya girgiza da faɗin, "Akwai dalili Gwaggo, ki faɗa min waye taɓa min ke na ɗauki mataki." Kallonsa ta sai kawai zuciyarta ta karye, hawaye suka dinga sharara a fuskarta. Ga jikinta sai karkarwa yake, ya ɗauki zafi sosai. Hankalina da nashi ya tashi, jiki na rawa muka rirriƙe ta muka shiga da ita ɗakin muka zaunar da ita kan shimfiɗarta. Hawaye na share na kalle ta da faɗin, "Kin ga irin abin da nake gudu ko? Shi yasa kafin ki shiga gurin nan sai da na hana ki, amma kin ƙi. Khalid dai ba yaro ba ne, ballantana ki ce dole sai kin taso shi a gaba ya zo ya ci abinci, gashi nan kin shiga sun tayar miki da hankali." Ya kalle ni da ɓacin rai a fuskarsa ya ce, "Kada ki yanke hukunci sai kin yi bincike tukunna." Na ce, "Babu wani bincike da zan yi, gaskiya na faɗa. Matar nan tsohuwa ce, ya kamata a dinga yi mata uzuri a gidan nan, kuma duk abin da take saboda kai take yi. Me zai sanya a dinga ƙoƙarin kashe ta da baƙin ciki?" A zafafe ya ce, "To ya isa haka, bana buƙatar ƙananan magana. Idan Gwaggo ta yi min abu, dama can ta saba, babu ruwanki. Zaman Gwaggo da Ummatu tuntuni haka suke abunsu, kowa yana da laifi a cikinsu." Na ce, a matsayinta na uwar masu gida ya kamata a ce ana rawanta mata da wasu abubuwan, me yasa ba a yi mata adalci? Ya ce, "Ok, yanzu dai idan na fahimta kina so ki zagi Ummatu ko wani nata ko?" Murmushi na ce, "Wannan ba halina ba ne, da zan zagi Ummatu da tuntuni na zage ta. A matsayin uwa take a gurina, amma kuma duk inda gaskiya take dole ne a faɗe ta." Ya ce, "To kada ki sake ki sanya bakinki akan abin da ya shafi zamantakewar Gwaggo da Ummatu, matuƙar kin ɗauke ta a matsayin uwarki. Bana son mu samu saɓani da ke ta wannan dalilin, domin ina ganin ƙima da mutuncin mahaifiyata." Buɗe baki na yi zan yi magana, ta ɗaga min hannu a sanye ta ce, "Sa'ida, ƙyale shi tunda ya nuna ya fi son uwarsa da ni. Ka tashi ka je ka sallami jama'ar da ke jiranka a waje." Kallonta yana sassauta fuska ya ce, "Gwaggo, ke da Ummatu babu wacce tafi wata a cikin zuciyata, domin kun taka muhimmiyar rawa a rayuwa. A yanzu dai babu wata mace a gabana bayan ke da mahaifiyata, saboda haka kada ki yi wa magana ta mummunar fahimta." Ta ce, "To na ji, ka tashi ka je kawai, Allah ya yi mana maganin masifa." Miƙewa ya yi saurin kau da kaina daga kallonsa, shafaffen cikinsa da ya guru-guru shi masifar ɗaukan hankali, tamkar wanda baya cin abinci, ciki a shafe, sai ƙananun gashin da ya ɗan kwanta a gurin. Kau da kaina na yi har ya sauka, har suka gama maganar su ya fita daga ɗakin. Na juyo na kalle ta da faɗin, "Gwaggo, wai don Allah me yasa ki kuka ne?" Sai kawai ta shiga girgiza kanta alamun abin na bata mamaki, ta ce, "Sa'ida, tun kafin na ƙarasa shiga gurin na ji muryoyinsu suna shirya mana mugun abu da ni da ke, suna cewa kin kashe aurenki ne domin ki aure shi saboda kin ga yayi kuɗi, sannan ni kuma sai sun raba tsakanina da shi, za su je gurin malamin su ya mana farraƙu domin kada na bashi umarnin aurenki." Cikin wani irin mamaki nake kallon ta nace, "Gwaggo, abin da suke tunani kenan?" Ta ce, "Eh mana, kunnuwana suka ji, ba ƙarya na yi musu ba." Sunkuyar da kaina na ina mamakin bin diddigi irin na mutane. "Sa'ida, matuƙar na isa da Khalid sai ya aure ki, sai na ga ƙarshen ƙiyayyar da Rabi take nuna miki. Kuma bayan haka sai na ƙuntata mata baƙin ciki, babu boka babu malam. Sai na sa Ibrahim ya yi mata kishiya, za ta gane ba ta da wayo. Gwaggo, ki ƙyale ta don Allah, duk sharrinta zai koma kanta. Ni wallahi bana son ƙananan magana. Kowa yana fama da kashi a gindinsa amma yana hango na wani. Mutuwar aure ba a kaina aka fara ba kuma ba za a ƙare a kaina ba. Aure tsakanina da Khalid kuma idan Allah ya ƙaddara babu wanda ya isa ya hana." Ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu wannan karan sai buƙatata ta biya a kanku." Bayan sallar magariba Ummatu ta shigo ɗakin da abinci a jere a kan tire. Ni ce na iya amsa sallamar ta, Gwaggo kuwa kallon mamaki kawai take mata. Kallo na tayi da faɗin, "Sa'ida, yaushe kika zo ne?" Na ce, "Wajajen la'asar ne." Ta ce, "Ayya, lokacin ina tare da baƙi." Shiru na yi mata ta ajiye tire ɗin abincin da faɗin, "Gwaggo, yau dai na gama miki abinci da wuri kuma abin da kike so na yi miki." Da sauri ta ce, "Rabi, ki kwashe kayan abincinki, bana buƙata." Cike da mamaki ta ce, "Me yasa Gwaggo, ko wani abu ne ya faru?" Gagga kau da kanta ta yi ta ci gaba da gyara goronta ta ce, "Haba Gwaggo, lafiya ta lau fa muke zaune da juna. Me yasa duk sanda kika ga Sa'ida sai ki sauya min fuska, ko dai zuga ki take yi?" Da sauri na kalle ta ina mamakin maganar ta. Gwaggo ta ce, "Kada ki zarge ta, babu ruwan ta Rabi. Ni sharrin ki nake gudu. Insha Allahu Ubangiji Allah zai canja wa Ibrahim da mata ta gari." Matu fashewa ta yi da kuka tana kallo na ta ce, "Amma Sa'ida kin cika shaiɗaniya. Wallahi Wato daga zuwanki har kin zuga ta, wai me na tsare miki ne? Na ce Ummatu, don Allah idan za ki faɗi magana ki dinga taunawa, ni ina ruwana da zaman ku. Dama ai kun saba, don Allah ki daina zargina, babu ruwana. Ta ce shi yasa ai gashi nan duk inda kika je sai an koro ki saboda mugun hali na gado, waye zai sha'awar haɗa zuri'a da ke? Gwaggo ta ce Rabi kin kyauta, na gode, ki ci gaba da zagina kina aibata zuri'ata. Zan nuna miki iko na, idan uban Farraƙu zaki ki je ki, kada ki fasa, ni Ramatu na ci dubu sai ceto. Ummatu ta dinga kuka tana faɗin ni kam na shiga uku a gidan nan. Na gode Allah tunda Allah ya rufa wa yaro na asiri, zan umarce shi ya siya min gida na fita daga wannan masifar. Cikin jin rashin daɗin maganarta na ce don Allah Ummatu kada ki ɗauki al'amarin da zafi, ki zauna ku fahimci juna. A fusace ta ce rufa min baki munafukar banza da wofi, insha Allahu sai na yi maganin ki. Tana gama maganar ta fice daga ɗakin a fusace. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin marubuciya Binta Umar Abbale, sai kuma ni Faridan Abba nake ce muku bisalam.